صفي الله يا علم الرشاد، وخير المرسلين إلى العباد، رفيع القدر يا نجم الثريا، شفيع الخلق في يوم التنادي.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، فإن كل بدعة ضلالة. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, a darasinmu na yau za mu yi bankwana ma watan Ramadan. Hakika watan Ramadana ya zo da alherorinsa, ya zo da albarkokinsa, kuma watan ya zo ya wuce da albarkokin nasa da alkhairorin nasa. Wanda ya samu babban rabo shi ne wanda ya ribaci watan Ramadana, ya aikata abin da ya aikata a cikin alheri. Amma wanda ya hasara shi ne wanda watan ta wuce bai ribace ta da komi ba, bai samu kansa a cikin waɗanda Allah ya gafarta musu ba. Ramadanan baɗi kuwa sai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi marabo, sai wanda Allah ya bashi tsawon kwana. Wa ma yulakkaha illa dhu hazzin azim. Darasinmu na yau za mu yi nazarin al'amura guda biyu. Abu na farko dai, mu tuna ma kanmu, mu tuna ma junanmu irin darussa da muka koya cikin watan Ramadan. Waɗannan darussa ba su tsaya kawai cikin watan azumin ba, ana so ne mu ci gaba da ɗabbaƙa su a rayuwarmu gaba ɗaya ta bayan watan Ramadan. Mafiya muhimmanci daga cikin waɗannan darussa, Ramadana ya koyar da mu tsoron Allah, ya cusa mana jin cewa duk inda muke Allah yana tare da mu, Allah yana kallon mu. Wannan shi ne darasi mafi girma da mai azumi zai koya cikin watan Ramadan. Ya samu tsoron Allah kuma ya samu murakaba, wato jin cewa duk inda yake Allah yana kallonsa, Allah yana tare da shi. Yayin da shi mai azumi ya san cewa idan ya ɓuya, ya ci abinci ko ya sha abin sha, babu wanda ya gan shi, idan ya fito ya ce yana azumi, za a yadda da shi kuma za a gamsu da shi. Tare da haka ba zai ɓuya ya cin ba, da za ka tambaye shi me yasa, zai ce maka duk inda nake Allah yana kallona, Allah yana tare da ni. Ɗan uwa musulmi, ‘yar uwa musulma, irin wannan sifa ake so mu riƙa ji duk inda muke a rayuwarmu. Ko ina ka samu kanka, ko ina kika samu kanki, mu riƙa jin cewa Allah yana tare da mu, Allah yana kallon mu. Wannan zai taimaka mana mu kyautata ibada a lokacin yin ibada. Idan ibada ce za ka yi, jin cewa Allahn da ya sa ka ibadan nan yana kallon ka, yana tare da kai, zai sa ka kyautata ibadan, ba za ka yi wasa cikinta ba. Idan kuwa wajen nisantan aikata abin da Allah ya hana ne, duk lokacin da kake jin cewa Allah yana tare da kai, Allah yana kallon ka, wannan zai sa ka riƙa jin kunyan Allah, ba za ka saɓa wa Allah ba, tabaraka wa ta'ala. Duk wani saɓo da za ka yi, ko kuma aiki mai muni da za ka yi, jin cewa wanda ya hana yana kallonka kuma yana tare da kai, wannan zai taimaka ma ƙwarai wajen nisantan abin da Allah ya hana. ‘Yan uwa musulmi, wannan darasin kaɗai da za mu ɗabbaƙa shi a rayuwanmu ya ishe mu zama mutanen kirki, ya ishe mu samun kyakkyawar rayuwa, Ya ishe mu samun kyakkyawan makoma a lahira. Darasi na biyu, Ramadana ya koya mana haƙuri. Haƙuri wajen bin Allah Tabaraka wa ta'ala, da haƙuri wajen nisantan saɓa ma Allah Tabaraka wa ta'ala, da kuma haƙuri da sanyin hali wajen mu'amala da mutane. Duk mutumin da ya yi haƙuri da yunwa na tsawon wata guda, babu shakka wannan mutum ya koyi haƙuri. Yayin da kake azumi, manzon Allah ya karantar da kai cewa kar ka yi hargowa, kar ka yi zagi, kar ka yi fasikanci, kar ka faɗi kalamai marasa kyau, kar ka yi faɗa da wani. Idan wani ya zage ka ko ya nemi ya yi faɗa da kai, manzo Allah ya ce ka ce ni mutum ne mai azumi, ni mutum ne mai azumi. A sai ka ga Ramadana ya koya maka sanyin hali, ya koya maka haƙuri. Yanzu yanda ka koyi wannan darasi a watan Ramadan, ana so tsawon rayuwanka gaba ɗaya ya zama kana ɗabbaƙa wannan darasin. Ka koyi sanyin hali wajen mu'amala tsakaninka da mutane. Ba za ka cutar da wani ba, idan wani kuma ya musguna maka, kana tuna abin da ka koya cikin watan azumi, ni mutum ne mai azumi, ni mutum ne mai azumi. Darasi na uku, Ramadana ya koya mana muhimmantar da ibada. Kalli musulmi cikin watan Ramadan, yanda ake kula da sallolin farilla, yanda ake cika masallatayya a lokutan sallolin farilla. Kalli yanda musulmi suke shiryawa wa sallah su zo masallaci tun kafin ma lokacin sallah. Wanda da baya iya tashi da asuba, Ramadana ya koya masa tashi da asuba. Wanda baya iya zuwa masallaci, Ramadana ya koya masa zuwa masallaci akan lokaci. Kalli yadda gidajenmu suka kasance a watan Ramadana kamar masallatayya. Kowane gida ana rayawa da sallolin dare, ana rayawa da ƙiyamun laili, ana sallolin tarawihi. Duka Ramadana ya koya mana wannan. ‘Yan uwa musulmi, yanda muka zama a cikin watan Ramadana wajen muhimmantar da sallolin farilla musamman a masallaci ga maza, da muhimmantar da ƙiyamun laili da sallolin nafilfili a cikin gidajenmu. To da fatan bayan wucewar Ramadana za mu ci gaba da wannan ɗabi'a mai kyau, za mu ci gaba da wannan sifa abin yabo abin godewa. Na huɗu, Ramadana ya koya mana tausayi, ya koya mana jin ƙai, ya koya mana kyauta, ya koya mana sadaka, ya koya mana taimako, ya koya mana son juna, ya koya mana wato abin da ka mallaka kana jin na ‘yan uwanka ne gaba ɗaya. Kalli musulmi cikin watan Ramadana yanda ake ƙoƙarin ciyar da masu azumi, yanda ake ba da masu azumi abinci, yanda ake ba da masu azumi abin buɗe baki. Kalli musulmi a masallatayya yanda suke son junansu. Mutum zai zo masallaci, abin da yake da shi a aljihunsa la'alla dabino ne ƙwaya ɗaya wanda zai yi buɗe baki da shi. Amma idan ya cire dabinon nan zai fasa ya tsaga gida biyu ya miƙa ma ɗan uwansa. Wani ma zai iya miƙa ma ɗan uwansa shi ya haƙura. To yanzu wannan sifa mai kyau da muka koya cikin watan Ramadan ana fatan mu ci gaba da ɗabbaƙa shi a rayuwarmu gaba ɗaya. Mun koyi son juna, mun koyi taimakon juna, mun koyi kyautata ma juna, mun koyi sadaka, mun koyi jinƙai, mun koyi tausayi da taimakon marasa galifu. Duka Ramadana ya koya mana wannan. Hatta mutum a tsakanin iyalansa a cikin gidansa, Ramadana ya koya masa yanda zai kyautata ma iyalan. Kalli mutum a gidansa a watan Ramadana, abin miya ya canza, cefane ya yi kyau, ɗan abin da ake cin ya ƙaru kuma mai ɗan dama-dama mai kyau. Kalli musulmi a watan Ramadan yanda ke ƙoƙarin sama wa iyalansa abin buɗe baki tun daga kayan ti, lemo da ayaba da abin da iyali ke buƙata. To Ramadana ya koya maka kula da iyali, ya koya maka kyautata ma iyali. Wannan ɗabi'a mai kyau ka ci gaba da ita ko da bayan Ramadana. Abu na biyar, watan Ramadana ya koya mana yanda za mu ribaci lokutan da muke da shi. ‘Yan uwa musulmi, kalli musulmi a watan Ramadana. Wani tun da watan Ramadana ya kama, kunnensa bai ji kiɗa ba, idonsa bai ga wani fim a talabijin ba. Idan kunnensa ya ji wani abu, za ka samu wa'azi ne. Idan idonsa ya ga wani abu, za ka samu wa'azi ne. Rarar lokaci da muke da shi, mun yi ƙoƙarin sarrafa shi a watan Ramadana wajen karanta Alƙur'ani da tasbihohi da zikirori da salatin annabi da addu'o'i da rekunmu na watan Ramadana. Mun sarrafa da rekun wajen sauraron wa'azozi da ƙiyamun laili da karanta Alƙur'ani da addu'o'i da zikirori.
To bai kamata ba kuma a ce bayan wucewan azumi ka koma jin kaɗe-kaɗe, ka koma jin waƙe-waƙe, ka koma kallon fina-finai da yin abin da ba zai maka amfani ba. Bai kamata ba a ce bayan Ramadana ya wuce mun koma zaman bakin hanya, mun koma zaman daba-daba, muna hiran da ba zai mana amfani ba. Lokaci abu ne mai tsada. Yanda muka sarrafa lokutanmu a cikin watan Ramadana, kusan lokacin musulmi gaba ɗaya, in ma na sallah ko na zikiri ko na addu'a ko na karanta Alƙur'ani ko kuma na barci, saboda ya gaji. Bai samu lokacin kallon abin da bashi da kyau ba, ko jin abin da bashi da kyau, ko hira mara amfani. Duka Ramadana ya koya mana wannan. Sannan kuma Ramadana ya koya mana hatta ta kafafen yaɗa labarai yanda za mu riƙa haɗuwa da tashoshi na alheri. Yanzu kenan an koya maka a tashoshin talabijin ko na rediyo yanda za ka zaɓi masu amfani wanda zai ƙare ka a rayuwa kuma zai ƙare ka a addininka. Abu na ƙarshe, Ramadana ya koya mana yadda za mu fi ƙarfin zuciyarmu kuma mu fi ƙarfin shaiɗan. Za ka wayi gari kana son ci, kana son sha, amma ka danne, ka fi ƙarfin zuciyanka, ba za ka cin ba, ba za ka shan ba, ba za ka biya bukatan sha'awanka na iyali ba. Ana sa ran wannan ya taimaka maka yanzu ka samu wani ƙarfi, ka samu wani iko wanda zai sa ka fi ƙarfin zuciyanka a koyaushe. Halakan mutane galibi bibiyan son zuciya ne. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'awa. Duk wanda ya ji tsoron ran da zai tsaya a gaban Ubangijinsa, ya amsa tambayoyi kan dukkan abin da ya aikata a rayuwarsa, kuma ya hana zuciyansa bin abin da take so, ya bi abin da Allah yake so, ya bi abin da manzon Allah ya ce, ya yi watsi da abin da shi yake so, ya nisanci abin da Allah ya hana da abin da manzon Allah ya hana, ko da shi yana so. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, aljanna ita ce makoman wannan mutum. To Ramadana ya koya mana yanda za mu fi ƙarfin zuciyarmu, kuma ya koya mana yanda za mu fi ƙarfin shaiɗan. Kazalika Ramadana ya koya mana haɗin kai, Ramadana ya karya mana girman kai, duka ya maishe mu bayin Allah na gari. Da fata waɗannan darussa da na ambata da ma waɗanda ban ambata ba, yanda muka koye su a cikin watan Ramadan, za mu ci gaba da ɗabbaƙa su a rayuwarmu gaba ɗaya. Wannan shine alama na farko da ke nuna mun yi azumi mai kyau, da ke nuna Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi azuminmu. Amma abin baƙin ciki, wallahi musulmi da yawa Ramadana na wucewa sun koma rayuwarsu irin ta da, kamar ba su ne jiya a cikin watan Ramadana ba. Sun koma ɓarnansu, sun koma ma'asinsu, sun koma fasikancinsu, sun koma saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala da keta dokokin Allah. Da ko za ka gansu a watan Ramadana, za ka ɗauka su waliyai ne. To wannan yana gwada cewa azuminmu nan bai koya mana komi ba. Yana gwada cewa alama ce mai nuna cewa kamar ma azumin bai zama yardajje ko kuma karɓaɓɓe a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Yanwa musulmi, fiskar nasiha mu ta biyu, saurin wucewar lokaci. Ku duba dai, kwanan nan ake cewa Ramadana yayi kusa. Aka ce yau 1 ga watan Ramadan, muna murna kamar ƙiftawan ido Ramadanan ya zo ya wuce. Muna mamaki na saurin wucewar lokaci. To bil haƙiƙa ba mamaki kawai ya kamata mu yi ba. Manzon Allah ya bayyana mana cewa saurin wucewar lokaci, saurin wucewar zamani alama ce ta ƙarshen duniya, alama ce kuma ta tashin kiyama. Ya kamata wannan ya zamanto izina ne gare mu, ya kamata ya zama darasi ne gare mu, ya kamata mu yi kuka ne da irin wannan saurin wucewar lokacin ne. Ɗan ajalin da Allah ya ɗiba ma kowannenmu, kowannenmu zai cinye ajalin, sai a ce kwanakin wane sun ƙare, yau wane ya koma ga Allah. Wannan saurin wucewan ranaku da saurin wucewan makonni da saurin wucewan watanni, yanzu nan za a ce Ramadana ya kewayo, yanzu nan za a ce ya wuce. Wannan fa yana nuna yadda ajalinmu ke saurin wucewa. Da irin wannan ne abin da Allah ya ɗiba ma kowannenmu, ya ɗiba maka, ya ɗiba miki, ya ɗiba min, kowa zai cimma ajalin da Allah ya ɗiba masa. Idan ajalin nan ko ya zo, ba za a jinkirta maka ba ko da sakan ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa likulli ummatin ajal, kowace al'umma, kowane mutum yana da ajali. Idan ajalin nan ya zo, ba za a jinkirta wa mutum ba ko da kaman kiftawan ido, ko da kaman sakan ɗaya. Wannan sai ya karantar da mu muhimmancin ribatan lokaci da dama da muke da shi. Wajibi ne Mu yi faɗa wa kanmu, wajibi ne mu yi nasiha wa kanmu, wajibi ne mu yi tsawa wa kanmu, mu ga me muke tattalawa, me muke tanada saboda gobe kiyama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu shawari cikin Alkur'ani mai girma. Allah ta'ala ya ce, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, kuma kowace rai, kowane mutum ya zauna ya yi nazari, ya yi tunani, wai shin menene ya gabatar, menene ya aikata saboda lahirarsa? Me ka tattala, me ka tanada, me ka aikata saboda makomanka lahira? Mutuwa dai tabbas ce, ba mai musun mutuwa. An mutu a gabanka ka gani, kila ma na kusa da kai ya mutu kuma ka ga bai dawo ba, ba mai shakkan mutuwa a duniya. Kowa ya sani mutuwa tabbas ce. Kuma kai musulmi yana daga ƙa'idan imaninka ka yadda bayan mutuwa akwai tashin kiyama. Ranar tashin kiyama kuwa abin da ka shuka a duniya shine zaka girbe a lahira. Wannan lokaci da Allah ya baka, wannan rayuwa da Allah ya baka, da wannan rayuwar ne ko lokacin zaka nemi lahira ko kuma akasin haka. Allah Tabaraka wa ta'ala yake ce mana kowace rai ta yi nazari menene take aikatawa, menene take gabatarwa saboda gobe kiyama. Me ka tattala, me ka tanada, me ka shuka saboda lahiranka. Kamar yadda Aliyu Allah ya ƙara masa yadda yake cewa, yau a rayuwar duniya shuka muke yi, ran tashin kiyama shine za mu girbe abin da muka shuka a duniya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake cewa wattaqullaha, ku tsare dokokin Allah, ku tsare dokokin Allah. Abinda Allah ya ce ku yi, ku tabbatar da kun aikata. Abinda Allah ya hana, ku tabbatar da kun nisanta. Inna Allaha khabirun bima ta'malun. Allah ya san abin da kuke aikatawa, kuma zai faɗa muku abin da kuka aikata a ran tashin kiyama, ya saka wa kowa da abin da ya aikata. Shi yasa a hadisul qudusi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalik fala yalumanna illa nafsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ku bayina, sakamako a lahira ayyukan da kuke aikatawa ne a duniya muke tarawa, muke ƙididdigewa, muke lissafewa gare ku. Abin da kuka aikata ne mala'iku suka rubuta, Allah ya ƙididdige shi, da shi zai saka muku a ran tashin kiyama. In ka aikata alheri, alherin zaka je ka tadda. In ka aikata sharri, sharrin zaka je ka tadda. Faman ya amal mithqala dharratin khairan yara wa man ya amal mithqala dharratin sharran yara. Duk wanda ya aikata aiki mai kyau kwatankwacin ƙwayan zarra na alheri zai gani a ran tashin kiyama. Kazalika duk wanda ya aikata aiki mai muni kwatankwacin ƙwayan zarra wanda yake na sharri ne zai gani a ran tashin kiyama. Wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangijinka baya mantuwa. Shi yasa ya ce inna ma hiya a'malukum, ayyukan da kuka aikata a duniya ne. Uhsiha lakum, nake ƙididdige ta, na tara muku, aka rubuta, ba ɗaya wanda ya fita daga ilimin Allah ko rubutun mala'iku. Abinda zai faru a ran tashin kiyama, thumma uwaffikum iyaha, zan cika muku sakamakonta. Kowa za a saka masa da aikin da ya ne. Faman waje da khairan, duk wanda ya samu alheri a ran tashin kiyama, ya samu gafaran Allah, ya samu yardan Allah, ya samu rabauta da shiga aljannan Allah, wannan mutum fali yahmadillah, ya gode ma Allah. Yayin da Allah ya masa muwafaka, ya yi shi musulmi, a cikin musulmin ma masu kiyaye dokokin Allah, har ya samu rabo da aljannan Allah a ran tashin alkiyama. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa man waje da gaira zalika, wanda ko ya samu akasin haka, ya samu sakamako na sharri, fala ya lumanna illa nafsa, kada ya zargi kowa sai kansa. Abinda ka aikata shine ake saka maka da shi a ran tashin kiyama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana wala takunu kalladhina nasullaha, kada ku zamo kamar waɗanda suka manta da Allah. Ya zama babu Allah a cikin rayuwansu, babu Allah a cikin harkokinsu, babu Allah a kasuwancinsu, babu Allah a siyasarsu, babu Allah a shugabancinsu, babu Allah a cikin al'amuransu.
Duniya kawai suka sa a gaba, sun yi watsi da Allah, sun yi watsi da addinin Allah, sun ce ba ruwansu da Allah. Mutum ya ce maka siyasa daban, addini daban, ko ya ce maka duniya daban, addini daban, ko ya ce maka rayuwa daban, addini daban, shi babu Allah cikin harkokinsa. Irin waɗannan mutane, fa'ansahum anfusahum, abinda zai musu amfani a lahira Allah sai ya mantar da su, abinda zai musu amfani a duniya Allah sai ya mantar da su. Idan dukiya suke da ita, ba za su ribace ta a duniya kamar yadda ya dace ba, balle ta musu amfani a lahira. A duniyance ma ya gina ma kansa duniyan yadda za ta masa amfani ba zai samu dama ba, domin ya rabu da hanyar Allah. Sannan yadda zai sarrafa dukiyan ta masa amfani a lahira, Allah ya mantar da shi, domin ya ce ba ruwansa da Allah. To haka duk yadda mutum ya samu kansa, da zaran ka ce ba ruwanka da Allah, abin da zai faru kenan. Allah zai mantar da kai kanka. Abin da zai maka amfani a nan duniya ba za ka iya aikatawa ba. Abin da zai maka amfani a lahira ba za ka iya aikatawa ba. A duniya sai ka rayu a cikin ruɗu da wahala, a lahira kuma kana cikin masu shiga azaban wuta. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce, ya ishara ga cewa a lahira dai makoman ɗayan biyu ne. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Allah ya ce ‘yan wuta da ‘yan aljanna ba ɗaya suke ba. Wanda zai samu tsira ya samu rabauta da aljanna ba ɗaya yake da wanda zai shiga cikin azaban wuta ba. Yanda a duniya ba a zama daidai ba, wannan ya bi Allah, ya yi ɗa'a wa Allah, ya yi biyayya wa Allah, ya kiyaye dokokin Allah, ya nisanci abin da Allah ya hana. Wannan kuwa ya keta dokokin Allah, ya aikata ma sha'ansa, ya yi ɓarna a rayuwarsa, ba ɗaya suke ba. Shi yasa a wata aya Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, afa naj'alul muslimina kal mujrimin ma lakum kaifa tahkumun. Kuna zaton za mu sanya musulmi su zamanto kamar masu laifi, rayuwarsu ta zama ɗaya, makomansu ta kasance ɗaya? Faufau, haihata haihata limatu adun. Wannan abin da kuke zato, ka aikata ma sha a duniya don kana da sunan musulunci, ka aikata barna a duniya don kana riya musulunci, ka ɗauka a lahira makomanka daidai yake da musulmin kirki wanda ya kiyaye dokokin Allah, wannan ba tunani ne mai kyau ba. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna. ‘Yan aljanna ko kuma ‘yan wuta da ‘yan aljanna ba daidai suke ba. Yanda a duniya ba daidai suke ba, ayyukan shiga aljanna daban, ayyukan shiga wuta daban. Wanda ya kama hanyar abin nan, hanyar shiga aljanna a bayyane yake, za ka same shi musulmin kirki, mai nagarta, mai kula da sallah, mai kiyaye dokokin Allah, mai bin sunnar Manzon Allah, mai nisanta abin da Allah ya hana, abin da manzon Allah ya hana. Wannan ya kama hanyar samun lahira. Amma wanda ya kama hanyar saba ma Allah da barna da aikata ma sha'a, wannan ko ya ce maka ya kama hanyar aljanna, ka san ƙarya yake yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ashabul jannati humul faizun. Yan aljanna su ne masu samun babban rabo. Yan wa musulmi, makasudin darasinmu na yau ban kwana ne ma Ramadana. Muhimman darussa guda biyu ko saƙonni guda biyu darasin namu na yau ke aikawa da shi zuwa ga dukkan musulmin duniya. Na farko dai, darussan da muka koya cikin watan Ramadan da yanda muka zama a cikin watan Ramadana, to mu yi ƙoƙari bayan wucewar Ramadana mu ci gaba da sifantuwa, mu ci gaba da ɗabbaka irin waɗancan darussa a rayuwarmu gaba ɗaya. Abu na biyu, saurin wucewar lokacin nan alama ce ta tashin kiyama, kuma da wannan saurin wucewar lokacin ne kowannenmu zai cinye ajalin da aka ɗiba masa har ya koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To kowannenmu ya dawo cikin hankalinsa, ya yi tattali don lahiransa, ya sarrafa duniyarsa da lokacinsa don neman lahirarsa. Da haka zai samu rayuwa mai kyau a duniya kuma ya samu kyakkyawan makoma a lahira. Yan uwa musulmi, da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
أحبك صادقا حتى كأني فريد في المشاعر والوداد، وإني يا رسول الله روحي ووالدتي ومالي والتلادي وإخواني ووالدنا وزوجي وأخوالي وآبائي الشداد، وكل أخية لي قد تمادى بقلبي حبها كل التمادي.